Fim ɗin Sayyidina Umar an kammala shi, inji Mudassir Kasim. An fara haska fim ɗin kudancin Najeriya a kan almajirci.
Wata sabuwa.
Makon jiya ne fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood Mudassir Kasim ya rubutu da za a iya kira da jirwaye mai kamar wanka. A wani hoton rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, an rubuta a cikin hoton cewa ai ko fim ɗin Sayyidina Umar an yi an gama an shiga wani, ballantana wani. Nan wani mai suna Aliyu A. Baffa ya mayar masa da martani da cewa balle wani Izzar So. Wannan batu ya zo a daidai lokacin da ake yaɗa wani faifan bidiyon furodusan shirin Izzar So Lawan Ahmad, inda a ciki yake cewa duk wanda yake tambayar yaushe za a gama shirin mai dogon zango baya kishin addini. Kalaman na Lawan Ahmad ya zo ne a lokacin da ya bayyana a shirin Gabon's Room Talk Show, inda mai gabatarwa Hadiza Gabon ta tambaye shi ko yaushe za a kammala shirin. Sai ya kada baki ya ce, na ji daɗin wannan tambayar, kuma ana min tambayar nan ko a ƙarƙashin wani abu da na saka ko a tare ni a hanya. Duk mutumin da ya ce yaushe za a gama Izzar So ko waye, na ƙalubalance shi baya kishin addinin Musulunci. Saboda wallahi tallahi billahi na rantse da Allah, mutanen da suka musulunta dalilin Izzar So ba su da adadi. Ma'ana ba wai suna da ɗimbin yawa ba, amma ban san iyakarsu ba. Ni dai na san mutum huɗu, guda biyu ma suna Kano ne, akwai maza biyu da mata biyu. A ɗaya ɓangaren Mudassir ya ƙara da cewa ku daina cewa shirme. Ba shirme ba ne, a matsayina na ɗan gida na san an yi ƙoƙari da hikima a wajen. Sai dai ba mu da ƙarfin tattalin arzikin da za mu daɗe muna fim ba tare da ya karye ba. Saboda dalilai da dama na son zuciya da ƙarancin ƙwarewa da suka mamaye harkar. Shi kuma mai suna Nuruddin Bala mijin yau rubutawa ya cewa ciyaman kar a saka ka a layin marasa kishin addini ba. Inda nan take Mudassir ya mayar da martani da cewa haka kawai. Wata sabuwa ta rawaito a makon jiya yadda shirin na Hadiza Gabon yake tayar da ƙura musamman bayan tattaunawarta da mawaƙi El Mu'az Birniwa. Sai dai wannan tattaunawa da Gabon ta yi da Lawan Ahmad ya daɗe, amma kwanan nan aka dawo da batun wannan tsakuran, wanda bai rasa nasaba da ƙarin samun mabiya da ta yi bayan cece-kucen da shirin na El Mu'az ya jawo. An daɗe ana yin fina-finai masu dogon zango a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, sai dai tun bayan taɓarɓarewar kasuwancin masana'antar da kuma lokacin kullen corona, sai aka koma fim ɗin a tashar YouTube masu dogon zango. A irin waɗannan tashoshi dai akan samu masu kallo har sama da miliyan 1 a mako ɗaya, musamman ma a fim ɗin na Izzar So. Sai dai wani abu da ya daɗe yana ciwo masu kallo tuwo a ƙwarya shine yadda ba a kammala fina-finan. Fitaccen mai sharhi akan fina-finan Kannywood Dr. Mohsin Ibrahim ma ya taɓa yin irin wannan tambayar. Malamin wanda yake koyarwa a Jami'ar Cologne da ke Jamus ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa wai kuwa tun da aka fara yayin fim masu dogon zango a Kannywood wanne aka taɓa gamawa? A lokacin an ba shi amsa da dama, sai dai a duk amsoshin da aka bayar ba a samu cikakkiyar amsar ba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma an fara haska fim ɗin fitaccen mai barkwancin nan na kudancin Najeriya wanda aka fi sani da AY a sinimomi. Fim ɗin wanda Toka McBaror wanda shi ne ya fice wajen shirya fina-finan kudu da suka ƙunshi 'yan arewa a ciki. Akwai jarumai irin su Ali Nuhu da Rahama Sadau da Sani Danja da Segun Arinze da Broda Shaggi da Kanayo A. Kanayo da sauransu. An shirya fim ɗin ne kan rayuwar almajirci wanda shi furodusan shirin AY ya ce labari ne na gaskiya. A shirin an nuna yadda wani attajiri mai suna Alhaji Makarfi ya je ƙauye ya ɗauko yara Nafisat da Salihu, inda ya faɗa wa iyayensu cewa zai saka su a makaranta ne, su kuma suka amince da shi kasancewar sun yarda da shi. Sai dai maimakon tura su makarantar, Alhaji Makarfi yana tursasa yaran da ya tara ne inda suke zama karuwai da 'yan ta'adda da almajirai. Sai dai wani mai kallon fina-finan Kannywood Awal Abdullahi ya bayyana cewa shi ba zai kalli fim ɗin ba, saboda a cewarsa matsalar 'yan arewa ce kuma kamata ya ce su suka yi fim ɗin. Aminiya ta rawaito a bara yadda wani fim irin wannan mai suna Amina da aka shirya da Ingilishi kan tarihin sarauniyar Amina ta Zazzau wanda Okechukwu Ejiofor ya shirya, sannan Izu Okuko ya bayar da umarni. A fim ɗin jarumar kudu Lucy Ame ce ta fito a matsayin sarauniya Amina. Sannan akwai jaruman arewa ciki irin su Ali Nuhu da Magaji Mijin Yawa da Asabe Madaki da Yakubu Muhammad da sauransu. A fim ɗin an nuna sarauniya Amina tana ƙarama inda ta fuskanci mahaifinta take ce masa, Tana so ta zama soja kamar sauran mayaƙan mahaifin nata. Sai wani bafade, wato Magaji Mijin Yawa, ya so ya kawo mata tsaiko, inda ya faɗa mahaifinta cewa ba a taɓa samu ba a tarihi inda mace ta shiga cikin mayaƙan Zazzau. Kuma nan take mahaifin ya ce masa yana so ya gwada a kanta ya ga yadda za ta kaya. Fim ɗin wanda aka haska a manhajar Netflix kusan duniya ce ta gani, wanda wasu musamman 'yan arewa suka nuna rashin jin daɗinsu kan abin da suke cewa an jirkita tarihin na Amina.
So ya yi katutu, na rasa yarda ma zan yi, sanka yana cikin raina. Wayyo ya masoyi, zo karkai shayi, da hannuwa na riƙe, zuciya ta ka mallake. Na baka dukkan yarda, amma kai